A yau dai za ku ji mu yadda asirin Ishaq ya tonu sakamakon cewa duk abubuwan da yake yi akwai waɗanda suke biye da shi kuma suke kallon abubuwan da yake yi. Inda babu shakka a yanzu haka dai an kama Ishaq, za a yanke masa hukunci da daidai da laifin da ya aikata. Inda babu shakka Alhaji Mai Nasara ya yi matuƙar ƙoƙari ganin cewa ƙanin nashi wato Ishaq ya canja halayensa, amma kuma abin ya ci tura, inda babu shakka Mai Nasara da kansa ya sa a bibiye shi Ishaq ɗin, a bibiyi yadda yake gudanar da al'amuransa. In ba za ku tuna ba, in za ku tuna akwai abokinsa, abokin Ishaq ɗin da ya ba shi shawarar cewa ya kamata ya ɗauko haya kilas domin a zo a tafi da Mai Nasara. To wannan duk cikin shirin Mai Nasara ne. To dai jama'a, sai ku gyara zama ku ji taƙaitaccen bayani daga cikin wannan zazzafan shiri mai ɗaukar hankali wato Labarina. To mai sauraro, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Wannan kyakkyawan shirin Al'amin ne wato Mai Nasara, inda ya sa a bibiyan mai ƙanin nashi wato Ishaq, inda babu shakka ya gane cewa Al'amin ya gane cewa abubuwan da suka kawo Ishaq gidan nan suna da mugun yawa, wato har da shi a ciki, inda ya gane tunanin cewa Ishaq zai iya kau da shi domin ya ɗau abubuwan da yake so, musamman ma dukiyar Mai Nasara, inda Mai Nasara ya yi alwashin cewa dukiyarsa ta matarsa ce da kuma shi kanshi da kuma al'umma da ke neman taimako waɗanda suka dace a taimakawa, inda babu shakka Mai Nasara dai ya sa an kama Ishaq dumu-dumu da kuma laifi da ya aikata, inda ake shirin yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata, wanda babu shakka zai je gidan yari ya je ya dogon zango a can gidan yari, inda za su haɗu da su Nadiya da kuma Jamila, inda babu shakka wannan haɗuwa ma za ta ƙara rikitar da Mai Nasara, sakamakon cewa in suka shiga duka halinsu zai zo ɗaya su su uku. Kowa burinsa ya kashe Mai Nasara ya sami dukiya mai yawa. Babu shakka Mai Nasara yana ganin ƙalubale iri-iri da kuma jarabta a cikin dai wannan season ɗin na Labarina. To a yanzu haka dai sai ku gyara zama ku ji tsaf ganin yadda ta kaya. Shin Mai Nasara yakan tsallake tarkunan nan ko kuma dai ba zai tsallake wa'yannan tarkunan ba, inda aka zuba mai wasu sababbin tarkuna, wato budurwar Ishaq wato Ruƙayya, inda ta zo ta gaida Mai Nasara har gida, inda Mai Nasara ya fara tunanin yarinyar nan mai hankali ce, ya yi tabbas zan iya bawa Ishaq wannan yarinyar, amma sai Ishaq ya gyara halayensa wanda yake yi. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Idan ya kasance yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking a ƙasan bidiyonmu da kuma comment don jin ra'ayoyin